Shaida mana yadda 'yan ta'adda suka kashe mai garin Ɗan Janko har lahira, suka kuma yi garkuwa da iyalan shi da na makwabcin shi a garin da yi cikin karamar hukumar mulkin Malumfashi a jihar Katsina. Ga dai Sanin da cikakken rahoton da ya aiko mana.
'Yan bindigar dai sun kai farmaki a garin na da yi ne bayan sallar Isha, kuma kai tsaye suka wuce zuwa gidan da suka dosa don kai wannan hari a ƙaramar hukumar mulki ta Malumfashi. Hakan ya sanya na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Maharazu da yi, don samun cikakken bayani a hukumance.
Wannan samami da wa'annan 'yan ta'adda kawo ma garin da yi, wanda su wa'annan 'yan ta'addan daji suka yi samami, suka shigo cikin gidan wannan basarake wanda ake ce ma Alhaji Tanimu Garba Almakiyayi, wanda shine mai garin Ɗan Janku ko Almakiyayi kamar yadda muke cewa. Sun shigo wannan gida kusan kamar yadda na ambata 9:15, kusan suna iske shi a falon shi, suka halbe shi, suka kashe shi, kuma suka tafi da matan shi guda biyu, wanda ɗaya tana da ciki, ɗaya kuma tana da. Da na samu wannan labari, na yi gaggawar kiran jami'an tsaronmu, sojoji da 'yan sanda da 'yan banganmu, wanda su ma ba tare da wani ɓata lokaci ba suka yi gaggawa suka tafi garin da yi domin kai ɗauki. Amma dai abin takaici, sanda aka je, wa'annan mutane har sun shiga daji. Jami'an tsaronmu sun yi ƙoƙari sun bi wa'annan mutane da kuma jama'ar gari duka sun bi su. Mun kira zama na gaggawa a jeje wanda muka ƙara tattaunawa da jama'ar gari domin mu ga mun magance wannan abun kada ya ƙara faruwa a garin da yi da kuma sauran garuruwan da muke da su a wannan yanki. Eh, akwai makwabcin shi kusan shi ma wanda suka shiga gidan, shi ma sun tafi da matan shi guda biyu, shi ma har da goyo. Sannan kuma akwai wani yaro shi ma, wani matashi da suka haɗa shi ma da shi, yanzu haka da suke hannunsu.
Sun tafi da mutum takwas kenan ko?
Eh, akalla gaskiya sun kai wajen mutum shidda zuwa bakwai wa'anda suke a hannu. Sakamakon haka, yanzu haka akwai mutane da aka kama kusa mutum uku suna a hannu ana bincika su, domin mun tabbatar akwai ɗan wani labari da aka samu ta hannun wasu, wanda wannan abin zai taimaka wajen gano wa'anda suka yi musabbabin shigowa gidan wannan basara.
Tun da farko na zanta da ganau kuma jiya wanda na sunansa bisa dalilai na tsaro game da wannan lamari.
Ai abin ya faru ne sanda aka ji labarin an kai ɗauki, tabbas bakin gwargwado da mutanen gari da kuma jami'an tsaro.
Sun ɗan yi artabu ne mai gari ɗin suka kashe?
Ya fito daga masallaci ya shiga gidan shi da rufe, sai ta iyalin shi da na makocin shi.
To shi makocin nashi wanda aka tafi da iyalin shi nashi fa?
Sai dai za su shigo gidan ya gano su ba su kai ganin shi ba a lokacin, sai da ta katanga su a gan shi, sai da jira su kai harbi, ya riga ya bar gurin.
Babu shakka wannan al'amari sai an tashi haikan don kawar da ayyukan ta'addanci. Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.